إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 17 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda za mu tashi kan aya ta 18. Kafin nan za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi da muke da su. Wanda yana tambaya ne akan wato bashin wutar lantarki, za a ƙirga shi cikin bashin da ake bin mamaci ko kuma yana kan gida ne? To ban gane gida ba, shi gida ina ruwansa? Gida shi yake cin bashi, ba masu gidan ba. Da Allah ce was'alil qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Alqarya da aka ce a tambayi alqarya, malamai suka ce ana nufin mutanen alƙaryar. Aka ce gida, ana nufin mutanen gidan. Mai gida kuma shine daman mai kula da gidansa. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda shine abin tambaya. Mun ce bashi yana kan shi mai gidan. Menene hukuncin namiji yayi kitso a musulunci? Kitso al'ada ce, a wasu al'ummomin maza suna kitso, a wasu al'ummomin maza da mata suna kitso, wasu al'ummomin kuma mata ne suke, maza ba sa yi. Ga al'adar da mutanen su, mazansu da matansu suke kitso, kaga wannan babu matsala dan namiji ya kitse gashin kansa, saboda a al'adar babu bambanci tsakanin namiji da mace. Kamar Larabawa, sukan namiji yakan kitse gashin kansa ta yadda zai mai da shi abinan guda uku ko guda huɗu ko wani abu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa yakan yi haka. Kaga wannan al'adar Laraba haka ta gudana, amma mu al'adar mu mace ke kitso, namiji baya yi. A wasu al'adun maza suna ɗaura zani, mata su sa doguwar riga. A wasu wuraren kuma mata ne suke ɗaura zani, maza su sa riga. To kaga idan aka ce al'adar maza suna sa zani, kaga dan sun sa zani ba za a samu matsala ba. Mutanen Yaman, mutanen Malaysia, Indonesia, za ga duk suna ɗaura zani, mazansu suna ɗaura zani. Kaga dan an ga namiji da zani babu wani abu. Shugaban ƙasar ma za a gan shi da zaninsa yana yawo. Amma ana in ka ɗaura zani ka zama ɗan daudu. To shi al'urf, kamar yadda malamai suke cewa al'adatu muhakkama, ana kafa hujja da al'adar mutane wajen tantance hukunci. A nan idan kai kitso, to kaga ka kwaikwayi mata, saboda ka shiga cikin waɗanda Annabi ya tsinewa al-rijal al-mutashabbihin bin nisa, waɗanda suke kwaikwayon mata. Kamar mutum ya riƙa ɗaura zani yana yawo, Kaga ba wanda zai halatta masa yin wannan, ce ai annabi ma ya ɗaura zani. Saboda haka akwai bambancin al'ada. To kuma hatta a yanzu su kansu a cikin al'ummar Larabawan, mutanen ƙwarai ba sa yin kitsa a yanzu. A yanzu in ka ga mai kitso a kai, Balarabe ya yi kitso, to ko dai ba musulmi ba ne, kamar irin a Kibdawa na Egypt za a gansu da kitso, to asali ma ba Larabawan ba ne. Ko kuma ka samu wani lalatacce ne. To sun shi yasa hatta su malaman yanzu ba sa fatawa da halaccin namiji ya kitso, duk da cewa a al'adarsu ta can baya suna yin kitson, amma saboda yanzu kitson ya zama al'adar wasu ne waɗanda ba mutanen kirki ba. To kuma ba a san mutum ya jefa kansa gurin da za a riƙa tuhumarsa, tunda da zara aka ganka da wannan kitson an ga wani lalatacce. To mu a yanzu abin biyu ya haɗa. Na farko dai ba ɗabi'a ba ce ta ɗa namiji a cikinmu, wannan kaɗai ya isa ya sa abin ya zama abin hanawa. Sannan na biyu kuma mutumin kirki, mutumin ƙwarai ba a gan shi da kitso ba. Yawanci in ka ga wani ɗan kitso, wani shashasha ne, wasu masu kwaikwayon baƙaƙen Amerikawa, don ko a Amerika ma baƙaƙen ne suke yin wannan, wanda aka haramta musu karatu, aka haramta musu ilimi, suka zama 'yan shaye-shaye, 'yan kaɗe-kaɗe da raye-raye, su suke yin wannan kitse-kitsen. To in kaga wani yana yi anan, to su yake kwaikwayo, amma ba limamin unguwarsu yake kwaikwayo ba, ba limamin ƙauyensu yake kwaikwayo ba, limamin taɓararru yake kwaikwayo. Saboda haka baya halatta. Me hukuncin iƙamar mace? Shin dole ne? Abdullahi dan Umar yana cewa laisa 'ala nisa'i adhanun wala iqama, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi da waninsa suka ruwaito cewa babu iqama akan maza, babu kiran sallah a mata, babu kiran sallah akan mata, babu iqama akan su, ma'ana bata zama wajibi akan su ba. Don haka ba wajibi bane mace idan za ta yi sallah sai ta yi iqama, kamar yadda ba wajibi bane idan za su yi sallah mata sai sun yi kiran sallah. To amma da mace za ta yi iqama a sirri ita kadai, babu laifi, ba laifi ta yi ba. Wannan shine ra'ayin da yawa daga cikin malamai, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, cewa in ta yi iqamar a sirri babu komai, amma dai ba wajibi bane a kanta. In ta yi sallah ba iqama ba wani abu. Shi kansa namiji da zai sallah shi kadai bai iqama ba, can sallah shi ba ta yi ba. Sunna ce mai ƙarfi, in za ka yi sallah ka yi iqama ko da kai kadai ne. Amma da mutum zai zo bai yi iqama ba ya yi sallah, ba a cewa sallarsa ba ta yi ba. Sallah ana fara yin ta ne daga kabbara harama ake shigarta. Iqama wannan wani abu ne wajen sallah. To sai dai ba a san mutum ya limanci barin iqama. In ka limanci barin iqama kuma ka saba sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, baka kyauta wa kanka ba. Sannan yake cewa shin sai ladanin unguwa ya kirawo sallah sannan mutum zai daina, ya kira as-salatu sannan mutum zai daina ci da sha a wajen sahur kenan? Allah subhanahu wataala ya yi wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai al-fajr ya bayyana gare ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza adhana Bilal fakulu washrabu hatta yu'adhdhina Ibnu Ummi Maktum fa innahu a'ma la yu'adhdhin hatta yuqala lahu asbahta asbahta. Annabi ya ce ku ci ku sha dan Bilal yayi kiran sallah, ku ci gaba da ciye-ciyenku da shaye-shayenku har sai Ibnu Ummi Maktum yayi kiran sallah. Mai ruwaya ya ce saboda shi Ibnu Ummi Maktum makaho ne, baya kiran sallah har sai an faɗakar da shi cewa asuba ta shiga. Ma'ana ba wai kawai ma da ganinsa kawai yake hukunci ba, har ma sai an samu wasu Sun gani, sun tabbatar masa cewa asuba ta yi, ma'ana alfijir ya keto. Saboda haka ana kamewa daga barin ci da sha matuƙar alfijir ya keto, sawa'un ka ji kiran sallah ko baka ji kiran sallah ba. Ita kiran sallah alama ce da take tabbatar maka cewa alfijir din ya keto. Taƙila kana cikin ɗaki, kana cikin gurin da ba za ka ga ketowar alfijir ba. To menene alamar da za ta tabbatar maka? Shine ka ji kiran sallar. Shine ma'anar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hatta yu'adhdhina Ibnu Ummi Maktum. Saboda haka waɗanda suke gida ko suke wani gurin da yake babu, wato ba sa hango sararin samaniya da za su ga alfijir ketowarsa ko bai keto ba, to wannan za su saurari kiran sallah ne. Kuma duk kiran sallan da ka ji, matuƙar dai ka yarda da inda kiran sallah yake fitowa, ba wa irin da suke yin kiran sallah ba ne cikin dare, irin waɗanda suke kwale kiran sallah ɗin nan sanda suka ga dama, dai ba su ba ne, to shikenan wannan kiran sallah ya lazimce ka. Ba wai lalle sai na ladanin unguwarku ba, tunda duk dai garin ɗaya ne, alfijir ɗin guda ɗaya ne. Ba a cewa akwai alfijir ɗin unguwarku daban, ta wata unguwa kuma daban. Da zarar ka ji kiran sallah daga ko ina yake na as-salatu, to shikenan alama cewa alfijir ya keto, sai ka dakata da ci, ka dakata da sha. A gama ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد.
Da alama dai alaran ma yana jin daɗin karatun ne, inda bashi zai ci gaba da yi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Ashe baka sani ba cewa lalle Allah waɗanda ke cikin sama da waɗanda ke ƙasa duk suna masa sujjada. Washamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu. Hakanan da rana da wata da taurari da duwar watsu da itatuwa da dabbobi, wa kathirun minan nasi, hakanan da mutane da yawa, wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da yawa kuma daga cikin mutane azaba ta tabbata gare su. Wa man yuhinillahu, duk wanda Allah ya wulaƙanta, fama lahu min mukrim, to ba shi da mai girmama shi. Inna Allaha yaf'alu ma yasha, lalle Allah yana aikata abin da ya ga dama. A baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana mana ƙungiyoyi guda shida: muminai da Yahudawa da Sabi'awa da Nasara da Majusu da waɗanda suka yi shirka da Allah subhanahu wata'ala, mushrikan Larabawa. Allah ya gaya mana cewa zai masu hukunci ranar gobe kiyama.
Kuma duk aikin da suke yi a nan, masu kyau da marasa kyau, Allah subhanahu wataala yana gani. To a nan sai Ubangiji subhanahu wataala yake nuna musu cewa ga wani abin da bai dace a ce an samu saɓani a kansa ba, shine risinawa Ubangiji subhanahu wataala da miƙa wuya gare shi. Ba sa ganin cewa duk duniya, duk halittun da Allah subhanahu wataala ya a sama da waɗanda ya a ƙasa, da manyansu da ƙananansu, da rana da wata da taurari da duwar watsu da dabbobi da tsirrai, dukkaninsu suna ƙasƙantar da kansu ga jabarutin Allah subhanahu wata'ala da isassa ga ƙasaitarsa. Dukkaninsu ababen horewa ne ga ƙudurarsa subhanahu wata'ala, shi yake juya su yadda ya ga dama. Yanzu wannan al'amari ba zai zama ya gamsar da su ba, ya sa sun yarda su karɓi bautar Allah shi kaɗai, su risana wa Ubangiji shi kaɗai, su yarda da rububiyarsa kuma su yarda da uluhiyarsa kamar yadda suka yarda da rububiyarsa. To shine Allah subhanahu wataala yake nuna cewa to amma al'amarin ba haka yake ba cikin ƙaddarar Ubangiji da hukuncinsa. Allah subhanahu wataala ya rubuta ma wasu wulaƙanci da taɓewa da lalacewa a duniya, kuma waɗannan babu wani wanda ya isa ya girmama su ko ya janye musu wannan wulaƙancin da taɓewar da suke ciki. Allah shi kaɗai ne ke da iko ne ya ba da ɗaukaka ko ƙasƙanci ga wanda ya ga dama. To shine a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana cewa dukkan wani abin da za a bautawa ba ya da amfani, ba zai amfanar ba, ba zai cutar ba, saboda dukkan wani abin da za ka bautawa mai risinawa ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala, yana so ko baya so. Dukkan wani abin bauta, sawa'un ɗan adam ne ko mala'ika ne ko wata halitta ce a cikin sammai ko wata halitta a ƙasa, dukkaninsu masu risinawa Allah ne. Saboda haka babu wani wanda ya cancanci a bauta masa ba Allah ba. Allah ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Ashe baka sani ba cewa lalle Allah wanda yake cikin waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke ƙasa. Anan istifham ne taqriri, wato Ubangiji subhanahu wataala ba ansa yake buƙata daga waɗanda yake ba wannan tambayar ba. A yana so ya tabbatar musu da abin da yake shine akwai. Wannan abin shine abin da yake akwai a ƙasa. Abin da duk ka gani a sama da duk abin da yake ƙasa yana yi wa Allah subhanahu wataala sujjada. Wasu kuma suka ce al-khitabu lin-nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, Allah yana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma yana gaya wa dukkan wani mai karatu wanda yake iya fahimtar magana. Allah ce alam ta'lam anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, baka sani cewa abin da yake cikin sammai da wanda yake ƙasa duk suna sujjada ga Allah. Mala'iku duka masu sujjada ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan duka sauran halittu da suke bayan ƙasa, aljanu da dabbobi da tsuntsaye da dukkan wasu abubuwa da suka rarru, duwar watsu da itatuwa, duka suna sujjada ga Allah subhanahu wata'ala. Suna sujjada, suna miƙa wuya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an aw karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Ubangiji ya ce waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa duka ga Allah subhanahu wata'ala suke sujjada, ɗau'an wa karhan, sun so ko sun ƙi, wato da san su ko da ƙin su, bil ghudu wa dhilaluhum, hakanan inuwoyin su ma suna yin sujjada ne ga Allah bil ghuduwi wal asal, da safe da kuma mareci. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala cikin suratul Nahl yake cewa awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Ubangiji subhanahu wata'ala yace awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in, yanzu ba su ga kowane irin abu da Allah ya halitta ba, ya tafayya'u zilaluhu, yana baza inuwoyinsa, anil yamini wash shama'ili, adama da hauni, Sujjadan lillahi, suna masu sujjada ga Allah, wahum dakhiruna, suna masu kaskantar da kansu gare shi. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin, kowace dabba a ƙasa abin da yake da kowace dabba, kowane abu da yake sama da kowane abu da yake ƙasa daga cikin abin da yake tafiya a bayan ƙasa, wal mala'ikatu, da mala'iku, suna sujjada ne ga Allah subhanahu wata'ala, wa hum la yastakbiruna, ba sa yi masa girman kai. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu da yake sama da su, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata abin da ake umartar su da shi. Saboda haka dukkan wata halitta ta Ubangiji subhanahu wata'ala mai biyayya ce ga Allah subhanahu wata'ala. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah subhanahu wata'ala ce tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u, sammai bakwai gaba ɗaya suna yin tasbihi gare shi, haka nan wal ardu, da ƙasa, duk suna tasbihi gare shi, wa man fihinna, da waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke bayan ƙasa, duk masu tasbihi ne ga Allah subhanahu wata'ala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana tasbihi tare da gode wa ubangijinsa da yi masa kirari, walakin la tafqahuna tasbihahum, ku ne dai ba ku fahimtar tasbihin da suke yi. Innahu kana haliman ghafura, lalle Allah mai haƙuri ne mai gafara. Allah ya rufe wannan ayar da haƙuri, wato yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake da shimfiɗaɗɗen iko da ba shi da iyaka, ya zanto dukkan wani abu da yake sama da ƙasa masu risina wa Ubangiji ne subhanahu wata'ala, da dukkan wani babban abu wanda ɗan adam ya kasa fahimtar ma haƙiƙanin sirrinsa, sama da ƙasa da rana da wata da taurari da duwar watsu duka suna bauta wa Allah, suna risina masa. Saboda kai ɗan adam da kaki bautar Allah subhanahu wata'ala yadda ya umarce ka, kake yi masa taurin kai, in ba dan haƙurin Allah ba to da ba inda zaka je. A ce wanda yake da wannan faffaɗan mulkin ka ja da shi kuma ka kwana lafiya, sai Allah mai haƙuri. To shi yasa ce innahu kana haliman ghafura, Allah mai haƙuri ne kuma mai gafara. Tun ya gama taurin kansa, duk ran da ya ce ya tuba, ya Allah ya yafe masa, Allah ce je kana yafe maka. Cewa najmu washajaru yasjudan, da tsirrai masu yaɗo a ƙasa da waɗanda suke bishiyoyi a tsaitsaye, dukkansu suna sujjada ne ga Allah subhanahu wataala. Washamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu, Allah ce da rana da wata da taurari da duwar watsu da itatuwa, bishiyoyi, wad dawabu da dabbobi. Bayan Ubangiji subhanahu wataala ya dunkula zancen, ya ce alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard, duka wanda yake sama da wanda yake ƙasa Allah duk suna yi wa Allah sujjada. Sai kuma Allah ya ware waɗannan abubuwa su kaɗai ya ambace su. Wannan min babu atfil khass ala al'am, za su shiga cikin man fis samawati man fil ard, duk da man ana amfani da shi ne lil aqili, to amma idan an kawo man tana nufin aqil, to ghairul aqil ya shiga min babi aula. Saboda dukkan wani abu da yake sama da ƙasa suna sujjada ga Allah. Sai kuma duk da haka sai ya ware waɗannan halittun manya-manya, ya ambaci rana da wata da taurari da duwar watsu da bishiyoyi da kuma dabbobi, duk Allah ya ambace su daban, bayan ya ambaci waɗancan abubuwa, bayan ya ambace su a dunkule cikin abin da ke sama da abin da ke ƙasa. Wannan Ubangiji ya yi haka ne don ya ƙara tabbatar maka da kai mai sauraro cewa waɗannan ɗinnan suna sujjada ga Allah subhanahu wata'ala, domin a cikinsu akwai waɗanda aka riƙa bautawa ba Allah ba, akwai waɗanda aka riƙa bautawa, akwai wanda suka bautawa rana ba Allah ba, akwai wanda suka bautawa wata ba Allah ba, akwai waɗanda suka bautawa taurari, akwai masu bautawa duwatsu, akwai kuma masu bautawa bishiyoyi, akwai masu bautawa wasu dabbobi. To sai aka ware waɗannan don a nuna maka cewa waɗannan da wasu suke bautawa ba za su zama alloli ba, su ma masu bautar Allah ne subhanahu wata'ala. Su ma Allah subhanahu wata'ala ya horar da su ne, ya hore su ne ga halittunsa domin amfani.
Amma ba waɗanda za a riƙe su ababen bauta ba, kamar yadda Allah ce wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa, wato manyan dalilai da suke nuna maka samuwar Allah, suke nuna maka rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala, cewa Allah shine ubangijin kowa da komai. Al-lailu wan-nahar, dare da rana, dare da yini, wash-shamsu wal-qamaru, da rana da kuma wata. Waɗannan duka suna nuna maka cewa akwai Allah. Ayoyi ne da suke tabbatar maka da samuwar Ubangiji subhanahu wata'ala, amma ba abun bautawa ba ne. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, kada ku kuskura ku yi sujjada ga rana ko ku yi wa wata sujjada. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujjada ga Allah da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, idan har shi kaɗai kuke bautawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne abin bauta, babu wani wanda ya cancanci bauta sai shi, domin shi ne mai mahaliccin komai da kowa. Duk wani abu da ka gani, duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, halitta ce daga cikin halittun Allah. Babu wanda ya samar da kansa, kuma babu wanda yake da iko da kansa. Saboda haka Ubangiji shine mai samarwa, shine mahalicci, kuma shine mai iko akan kowa. Don haka in zaka bauta wa Allah, to ka bauta masa shi kaɗai, kada ka haɗa wani da shi, kada ka bauta wa wani daga cikin halittunsa da zummar cewa wai zai sada ka da Allah. Ka ce wannan ka yadda ba shi ne Allah ba, amma dai in ka gabatar masa da wani abu na bauta, to shi kuma zai kusantar da kai zuwa ga Allah, kamar yadda mushrikai suke cewa game da gumakansu, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. To wannan ba za su kusanta ka daga Allah ba, sai dai su nesanta ka daga Allah. Imam al-Bukhari da Muslim su ruwaito hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Dharr, ya ce da shi lokacin rana ta faɗi, sai yake tambayar Abu Dharr, atadri aina tadhhabu ash-shams, ka san ina ranar nan take tafiya? Abu Dharr ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Annabi ya ce da shi, fa innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al-arshi fatasta'dhinu fayu'dhanu laha wa yushiku an tasjuda fala yuqbalu minha wa tasta'dhinu fala yu'dhanu laha yuqalu laha irji'i min haythu ji'ti fatatlu'u min maghribiha fadhalika qawluhu ta'ala والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. Annabi ya ce wa Abu Dharr da ya masa tambaya, ka san inda rana take zuwa yayin da ta tafi faɗuwa? Ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabi ya ce da shi, fa innaha tadhhabu, tana tafiya ne har ta yi sujjada ƙarƙashin al'arshi, sannan ta nemi izini a mata izini ta sake komawa ta fito daga inda ta saba fitowa. Ya ce to lokaci ya yi kusa ta yi sujjadar, a ce ba a karɓa ba, ta nemi izinin a ƙi mata izini, a ce da ita ta koma ta inda ta fito, a ta sake dawowa. Maimakon a ga ta hudo ta inda abin da ta saba hudowa, sai a ga ta dawo ta hudo ta yamma. Fatatlu'u min maghribiha, sai ta hudo ta mafadarta. Allah ya ce, annabi ya ce wannan ita ce ma'anar fadar Allah, wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudu ne zuwa ga matabbatarta. Zalika taqdirul aziz alim, wannan kaddarawa ce ta mabuwayi masani. To Ubangiji ya gaya mana cewa rana da wata da sauran taurari da taurari da duwar watsu da bishiyoyi da komai da komai suna sujjada ga Allah subhanahu wataala, cewa dukkaninsu bayi ne na Ubangiji subhanahu wataala, dukkaninsu halitta ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Ya suke yin sujjada su? Shin sujjada ce irin sujjadar da mutum yake yi, ya ɗora goshinsa a ƙasa, goshinsa da hancinsa a ƙasa, ko ku a'a su yaya suke sujjada su? Babu shakka mun yi imani kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayar da labari cewa suna sujjada.
Suna ambatan Allah subhanahu wata'ala, suna zikiri, suna tasbihi. Wannan kamar yadda ya faɗa min yi imani, duk da ba ma fahimtar ya suke yi, walakin la tafqahuna tasbihahum, ba kwa gane tasbihinsu. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, sanadi hasan, hadisin Sahal ibn Mu'adh daga babansa Mu'adh ibn Anas al-Juhani, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya wuce ta gaban wasu mutane sun hau dabbobinsu, sun zauna akan su kamar suna zaune akan kujeru suna hira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: "Irkabuha salimatan wa da'uha salimatan wa la tattakhidhuha karasiya li ahadithikum fi at-turuq wal aswaq, farubba markubatin khairun min rakibiha wa aktharu dhikran lillahi ta'ala minhu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar wa waɗannan mutane da suke wato hawa kan dabbobinsu su mai da su kamar kujera, tsaya suna hira. Annabi ya ce ku hau su lafiya lau, ku ƙyale su lafiya lau, wato kada ku yi abin da zai cutar da su. Wala tattakhidhuha karasiya, kada ku mayar da dabbobinku kamar kujerun zama domin ku yi hira a kasuwanninku ko kuma akan hanyoyinku. Annabi ya ce farubba markubatin, tana yiwa ko akan samu abin hawa, abin da ake hawa, khairun min rakibiha, tafi alkhairi, tafi mahayinta alkhairi. Ya ce wa aktharu dhikran lillahi tabaraka wa ta'ala minhu, tafi shi yawan ambatan Allah. Sauraka mutum yana kan abin hawansa, abin hawan nan nasa ya fi shi a gurin Allah. Yana kan abin hawansa, abin hawansa ya fi shi ambatan Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Saboda haka dukkan wani abin da ka sani yana ambatan Allah, yana tasbihi, yana sujjada ga Allah. Sai dai sujudu kullu shay'in bihasabihi wa ma yahtassu bihi. Kowane abu yana sujjada ne gwargwadon yadda yake. Mutane suna sujjada ne da ɗora goshinsa a ƙasa, haka nan aljanu, haka nan mala'iku, duk suna yin sujjada ne da ɗora goshinsa a ƙasa. Sauran halittu kuma suna sujjada ne yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara musu sujjadarsu. Ba wai za ka ga sun wato karya ba, su ma sun kai kansu ƙasa kamar yadda kai kake yi. A'a, Allah ce wan najmu wash-shajaru yasjudan. An-najmu wato tsirrai da suke tafiya a ƙasa, wanda suke bin ƙasa, masu yaɗo akan ƙasa, wash-shajaru da wanda suke tsaye akan sandarsu, Allah ce yasjudani, suna yin sujjada ga Allah. Kai dai kana ga bishiya tsaye kyam, baka taba ganin sanda ta risina ba, amma a wannan yanayin Allah ce tana sujjada. Haka nan a wakenka da ka shuka da gyadarka da ka shuka take bin ƙasa, ta ma tana sujjada ga Allah, duk da baka ga sanda ta miƙe tsaye ko ta zauna ta yi sujjadar ba, amma Allah ya ce yasjudani, suna sujjada. Saboda kowanne sujjadar sa bi hasabihi. Mu abin da ake buƙata mai imani, saboda mahaliccin waɗannan abubuwa ne shi yake ba mu labari, ba wai labari ne na maulanka ba, ba tatsuniya ba ce. Allah da ya yi su shi yake ba mu labari. Saboda haka su ma suna da irada irin tasu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su, wacce suke yin abu da irada. Saboda haka suna yi. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan, komai imani da wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ba da labari, ya ce ya san wani dutse a Makka, duk sanda ya zo wucewa ta gabansa tun kafin ya zama annabi yana masa sallama. Ya ce yanzu haka na san shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne, abin a gaskata shi ne, ba zai faɗi abin da yake ba haka ba, duk abin da zai faɗa mana gaskiya yake faɗa mana. Saboda haka ya ba mu labarin cewa akwai wannan. Saboda haka waɗannan halittu na Ubangiji subhanahu wata'ala suna biyayya ga Allah. Imam Tabari, Ibn Jarir Tabari alaihi rahmatullah, yana cewa sujjadar waɗannan abubuwa shi tace inuwarsu da suke bazawa, bazuwar inuwarsu, kawowar inuwar da janye ta shine sujjadarsu. Haka yake cewa, kamar wato ya ciri wannan ma'ana ne daga ayar da muka karanta da cikin suratul Nahl, Allah ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Ba ku ga kowane abu da Allah ya halitta ba, yatafayya'u dhilaluhu, yana shimfida inuwarsa, yana baza inuwarsa dama, abin da dama da hauni, dama da hagu, sujjadan lillahi, suna masu sujjada ga Allah. Ce to kaga baza inuwarsa da janye wata shine sujjadar yadda shi al-Imam at-Tabari yake fahimta. Wasu suka ce sujjadar shine kaskantar da kansu ga Allah da jayuwarsu ga umarnin Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce faqala laha walil ardi tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i. Ubangiji da ya halicci sama da ƙasa sai ya ce wa sammai walil ardi, ya ce wa ƙasa itiya taw'an aw karhan, ku zo mini kuna masu biyayya ko kuna masu, wato kun so ko kun ki, ku zo gare ni. Qalata ataina ta'iin, suka ce mun zo gare ka muna masu da'a. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da da'a. Wannan biyayya ga umarnin Ubangiji subhanahu wataala da yin da jayuwa yadda ya so su jayu, ba tare da gaddama ba, ba tare da taurin kai ba, wannan shine sujjadar da ake nufi, in ji wasu malamai kamar Abu Ishaq az-Zajjaj. Abinda yake faɗa kenan, wannan da'ar da suke yi wa Allah subhanahu wataala, biyayyar da suke yi masa cikin irin abin da ya halicce su saboda shi, abin da Allah ya halicci bishiya saboda shi, ita shi take yi, abin da ya halicci dutse saboda shi, shi yake yi, abin da ya halicci dukkan wasu halittu manya da ke kewaye da kai na ruwa da tsirrai da dabbobi suna gudana ne gwargwadon yadda Allah ya halicce su. To wannan ita ce da'ar da suke wa Ubangiji, kuma wannan ita ce sujjadar da Allah yake nufi. Shi yasa da abin da zai nuna maka sujudu ta'a ne, in ji Abu Ishaq az-Zajjaj, yace da Allah ya zo kan mutane sai ya ce wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alaihi al'azab. Sujjadar da suke sujjada ce ta da'a, ta biyayya, ba sujjada ce ta an tursasa su ba, ba yadda suka iya haka suke, a'a, sujjada ce ta suna yi wa Allah biyayya da so da ƙauna da yadda suke yi masa. Amma mutane akwai sujjadar da halittar ɗan adam take yi wa Ubangiji ba ta ɗa'a ba, sujjada ce ta shi mu'abbadun ne ba abidun ba, ta shi bawan Allah ne, ya ƙi ko ya so. Shine duka gaɓoɓin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi da su suna gudana yadda Ubangiji ya halicci gaɓoɓin da su. Ido, aikin da Allah ya yi masa assigning shine ya gani, shine assignment ɗin da Allah ya bashi. Don haka ɗan adam ya so da idan nan zai gani. Kunne, aikin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa shine ji. Ɗan adam ya ƙiyaso da kunnen nan dai zai ji. Ƙafafuwa da su za a yi tafiya, hannaye da su za a karɓa, a miƙa, a ɗauka, da duk sauran hawas da duk sauran gaɓoɓi da Allah ya maka, kowace gaɓa aikin da aka ɗora mata shi take yi. Kayan cikinka gaba ɗaya, tumbi, huhu, ƙoda, hanta, waye, kowanne yana aikin da Allah ya ɗora masa. Wannan bauta ce ga Allah, sujjada ce suke yi wa Ubangiji subhanahu wataala. Kai ɗan adam ka ƙi ko ka so, wannan gaɓoɓin haka za su ci gaba da yi, baka isa ka canza ba, baka isa ka canza aikin wata gaba daga cikin gaɓoɓinka ba, ka ɗauki aikin wani ka ba wata, ka ce yayi kai saboda tawaye da taurin kai da bijirewa tsarin Allah, saboda ka ɗauki aikin gani ka ba wa kunne, kunne kuma ka ba shi aikin ido, ka ba wa ƙafa aikin hannu, hannu ka ba shi aikin ƙafa. Ba za ka iya wannan ba. Ka ƙi kaso, duk wani shiɗanci da mutum zai yi haka dai waɗannan gaɓoɓin za su ta gudana. To kaga wannan ya shiga ƙarƙashin alamtar annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Man fil ard ɗin nan kaga ɗan adam ya shiga nan, amma wannan sujud ne ba na zaɓi ba, sujjada ce ba ta ka zaɓa ba. Shine walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an aw karhan wa ilayhi yurja'un. Allah ce ga Ubangiji ne waɗanda ke sama da ƙasa suka miƙa wuya, sun ƙi ko sun so. To wannan miƙa wuyar al-istislam ne wanda ɗan adam ba shi da zaɓi a kansa. Tsarin da kanun ɗin da Ubangiji subhanahu wataala ya zuba rayuwarka a kansa, dokar da ya sa maka, law ɗin da ya sa maka, Na halitta, to dole a cikinsa haka za ka rayu. Kana buƙatar ci, kana buƙatar sha, kana buƙatar bacci, kana buƙatar hutu. Waɗannan tsari ne da Ubangiji ya zuba na rayuwarka. Duk kafircin mutum haka zai yi, ba wanda ya isa canza wannan kanun ɗin, wannan law ɗin da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara masa halittarsa a bayan ƙasa da shi. Bai isa ba, bai isa bai ce shi zai bijire wa bacci har abada, to ya bijire, ko ya ce ya bijire wa ci, ko ya bijire wa sha. Shi wannan tsarin da aka yi masa bai masa ba. Yadda yake yi wa tsarin dokokin Allah saukakku a littattafansa, ce shi ba zai bi Alkur'ani ba, ba zai bi sunna ba, zai bi dokar Allah ba, Allah ya ƙyale shi. To amma a wannan dokokin na halitta, sunanullahi alkauniyya, bai isa ya bijire masa ba. To kaga walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an aw karhan, miƙa wuyar kenan, kaso ka ki kaso dole ka ba da. Haka a nan babu wani wanda yake da zaɓi. Shi yasa sakamako ba a nan yake ba, ba a jingina sakamako da wannan, ba a alakanta sakamako da wannan. Ba a cewa mutum saboda shi ya yi bacci da yawa ya fi samun lada, ko ya ci abinci da yawa ya fi lada, wanda ya ci kaɗan, a'a, duk babu wannan. Sai ya zanto abin da aka baka zaɓi a cikinsa, aka baka dama ka yi ko kakka yi, if'al aw la taf'al, a nan ne ake jarraba ka, a ga za ka yi biyayyar sai ka samu kyakkyawan sakamako, za ka ƙi sai ka samu mummunan sakamako. A nan jarrabawar take tun daga halittar Annabi Adam alayhi salam, a halittar da Allah ya masa duk ba wani zaɓinsa a ciki, ba wani abin da yake iya cewa ga yadda yake so, haka ya gan shi, haka Allah subhanahu wataala ya ga dama ya halicce shi. Amma da ya sa shi aljanna sai ya ba shi manhaji, ya ce wa kula minha haythu shi'tuma ragadan wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Ku ci dukkan abin da kuke so a wadaci, amma kar ku kusanci itaciyan nan. Sauraka aka ba su if'al wala taf'al, ku ci abin da duk kuke so amma kar ku ci itaciyan nan. To a nan ne sakamako yake zama, a nan ne mutum yake nuna biyayyarsa ga Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa malamai suka ce su ma waɗannan duka halittu na Ubangiji subhanahu wata'ala suna da'a ne ga Ubangiji, biyayya ce suke yi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya ba da labarin duwatsu, summa qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma', wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ce zukatan Yahudu suka bushe, suka kekashi, suka zama kamar dutse, au ashaddu, ko ma sun fi dutse tsananin kekashewa. Allah ce wa inna minal hijarati, domin daga cikin duwar watsu akwai wanda ruwa yake bubbugowa daga jikinsa. Daga cikin duwar watsu akwai wanda lama yatafajjaru minhu al-ma, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma, wanda yake tsatsagewa ruwa ya fito daga ciki, akwai wanda yake fadowa saboda tsoron Allah. Saboda haka shi kansa dutse mai tsoron Ubangiji ne subhanahu wata'ala. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da a ce alqur'ani aka, da a ce dutse aka saukarwa alqur'ani, Allah ce la ra'aytahu khashi'an, da ka gan shi mai kankan da kai, mutasaddian, yana tsatsagewa saboda tsoron Allah da jin girman sa. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Wato walau anna qur'anan, da a ce akwai wani abin karantawa, suyirat bihi aljibalu, da za a tafiyar da duwar watsu, a nike duwar watsu da shi, aw qutti'at bihi al-ard, ko a kakkatsa ƙasa da shi, a daddatsa ta, aw kullima bihi al-mauta, ko a sa matattu su yi magana saboda shi, lakana hadha al-qur'an, da wannan qur'ani ne da muke karantawa. Wato wannan qur'anin da a ce Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama, to da ya saukar da shi ga duwatsu, duwatsun nan za su ragargaje saboda tsoron Allah, saboda khashiyatil min khashiyatillah. Saboda haka cikin girmama Allah da biyayya suke yi wa Allah subhanahu wataala da'a.
Ba su karɓi jarraba da ɗan adam ya ce shi a jarraba shi ba. Da Allah ya ce zan yi jarrabawa, ba da amana ga wanda ya ga zai iya tunkara jarrabawa nan, duk suka ce ba za su iya ba. A bar su su yi da'a haka a haka, amma ka a sa su a cikin wato wani kadarko na jarrabawa, ba su iya cin jarrabawa ba. Ubangiji subhanahu wataala ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya bijiro da amana. Amanar ita ce wannan dokokin na yi kaza bar kaza. Tun lokacin da Allah ya halicci duk halittu sai ce to ga kunshin dokoki, wa zan dorawa in ba shi dama, in ba shi yanci cikakke na yayi ko kai yayi. Sammai suka ce ba su iya ba, ƙasa ta ce ba ta iya ba, duwar suka ce ba su iya ba, suka ji tsoro, suka firgita, suka ce ba za su iya ba. A ba su su zama masu ɗa'a a haka, amma ka a ba su wani abu jarrabawa, a ba su wani ‘yanci. Fa hamala hal insan, ɗan adam ya ce shi ya tare a rada da ka, ya ce shi ya ji ya gani, a ba shi zai iya. Allah ce innahu kana zaluman jahula, lalle ɗan adam ya tabbata mai zaluntar kansa ne, mai yawan jahilci, bai san abin da ya taro ba. To shi yasa Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Aka baka cikakken yanci, ubangiji bai tirsasa ka ba, bai kuma yadda wani ma ya tirsasa ka ba. La ikraha fid din, afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin. Allah ce ka a tirsasa kowa, lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tirsasa musu ba ne. Saboda Allah bai tirsasa maka ba, sai ya baka dama, ya baka cikakken iko. Don ka ce za ka zaɓi shiriya, Ubangiji sai taimaka maka, sai ya taimaka maka, sai ka ga shiriyar nan ta zo maka cikin sauƙi kuma ka same ta arha. Wanda kuma ya zaɓa wa kansa shiriya, shi ma sai Allah ya bashi wannan ikon, shi ma sai ya taimaka mishi akan wannan, amma ya san cewa mai zaɓa wa kansa. To nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labarin cewa waɗannan halittu duka suna yi wa Allah subhanahu wata'ala sujjada. Cikin su duka babu wanda yake bijirewa Allah subhanahu wata'ala ko ya ja da Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin dokarsa sai ɗan adam. Da haka a cikin mutane da yawa akwai waɗanda su ma sun yi mubaya'a, sun bi. Wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane, wato daga cikin akwai muminai da yawa waɗanda suke yi wa Allah subhanahu wata'ala sujjada bisa raɗin kansu da zaɓin kansu, ba dan an tilasta su ba, ba kuma waccan ubudiyya ta ba yadda suka iya ba. A ubudiyya ta su yi wa Allah sujjada, su karɓi addinin musulunci, su yi wa Allah bauta, su bi dokokin Allah, su yi abin da ya ce, su bar abin da ya ce. Ce to akwai waɗanda su ma suna cikin waccan tawaga. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, amma da yawa daga cikin su kuma azaba ta cancanta gare su. Saboda haka waye yayi asara? Wanda ya shiga cikin waccan tawaga da Allah subhanahu wataala ya faɗa, da wanda suke sama da wanda suke ƙasa, da rana da wata da taurari da duwar watsu da dabbobi da duk wannan tawagar masu biyar Allah, wanda yake cikin wannan tafiya shi ya asara, ko wanda ya ware kansa shi ya ce ba zai shiga ba? Babu shakka wanda ya ware kansa ya ce ba zai shiga ba sai ya asara. Wato da Ubangiji subhanahu wataala amfanuwa yake da bautar masu bautarsa, da babu abin da zai rage shi da komai. Ku nawa ne kuka bijire wa Ubangiji subhanahu wataala? Cikin ku ne ku ƴan adam da aljanu, mutane ne da aljanu, a cikin ku ne aka samu bijirarrun. Amma duk sauran halittun da Allah ya yi wanda sun ninninka ku ba kaɗan ba, ba ma a ƙiyasta yawan ku akan yawansu, sun bi Allah subhanahu wataala. Inda a ce Allah subhanahu wataala amfanuwarsa ce, to da me za ku cutar da shi ku ‘yan kaɗan? In ka samu yardar waɗanda ke kewaye da kai, jama'a da yawa, da an samu wasu ‘yan tsirari suna nuna maka ɗan yatsa, yaushe za ka kula su? Ba za ka ba ka ji komai ba. To bare Ubangiji Rabbul Arbab.
Saboda haka ɗan adam kai ne a wulaƙance idan ka ce ba za ka bi Allah subhanahu wata'ala ba, ka ce ba za ka yi sujjada ba kamar yadda sauran suka yi sujjada. Allah ce wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da yawa daga cikin su azaba ta tabbata akan su, sun cancanci azabar Ubangiji subhanahu wata'ala domin sun kisi wa Allah biyayya bisa raɗin kansu, bisa soyayyar kansu. Allah ce wa man yuhinillahu, wanda duk Allah ya wulaƙanta, fama lahu min mukrim, to babu wani mai girmama shi. Wannan ƙa'ida ce dunkulalliya ga mammiya kuma mai aiki akan kowa a kowane lokaci a kowane zamani. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya wulaƙanta shi to babu wani wanda ya isa ya girmama shi, babu shi, a wulakance ki. Ubangiji subhanahu wata'ala yana wulaƙanta kafiri bisa kafircinsa. Shi yasa za mu ga Alqur'ani gurare yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa As-Sarimul Maslul, yana cewa duk inda kaga azabun muhin to zaka ga kafirai ce. Ba inda Allah sifanta wata azaba ta wani mumini da muhina ko muhinun sai kafiri. Wa atadna lil kafirina azaban muhina. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayran li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Allah ce kada waɗanda suka kafirta su zaci cewa wannan talala da muke musu, dama da muke ba su, muna yi musu ne alkhairi gare su. A'a, muna yi musu ne don su ƙara yawaita laifuffuka. Sai walahum azabun muhin, suna da azaba mai tsanani. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina fa ulaika lahum azabun muhin. Wanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyin, suka kafircewa suka kafirce suka ƙaryata ayoyin, to suna da azaba muhinu mai wulakantarwa. Muhin daga ahana yuhinu ne, wato azaba ce mai wulakantarwa, azaba ce duk wanda ta same shi za wulaƙanta, ba zai taba zama mai daraja ba. Don haka duk inda kaga an sifanta azaba da azaba ta wulakanci, azaba mai wulakantarwa, za ka samu azaba ce ta kafirai. Don haka idan ya zanto duka halittun Allah subhanahu wataala suna yi wa Allah sujjada, suna kaskantar da kansu ga azamar Ubangiji da girmansa da jabarutinsa, suna biyayya ga izzarsa, suna miƙa wuya ga cikakken ikon Allah subhanahu wataala, wannan shi kadai ya nuna cewa Ubangiji shine ar-rabbu al-ma'budu, shine ubangijin kowa, shine abin bautar kowa, kuma shine al-malikul mahmud, shine mai cikakken mulki, kuma shine shayabo. Kuma wanda duk ya karkace wa bautar Allah, ya kauce wa bautar Allah subhanahu wataala, to wannan shine yayi bata bata mai nisa, yayi asara asara mabayyaniya. Don haka Allah subhanahu wataala ya kasa rundunar ko halittun gida biyu. Ya kasa rundunar masu biyayya ga Allah subhanahu wataala, waɗannan su ne al'iliya, su ne a sama, sannan kuma waɗanda suke ƙasƙantattu. Wanda suke sama su ne wanda suka gane hanyar Allah, suka bi hanyar Allah subhanahu wataala, suka kama hanyar da za ta kai su gare shi. Don haka waɗannan su ne za su samu karamci, su za su samu girmamawa daga Allah subhanahu wataala. Wanda ya kama hanyar Allah, to wannan su ne maɗaukaka, su ne masu daraja, su ne masu mutunci, su ne za su samu girmamawa daga Allah subhanahu wataala. Sai as-safala, ƙasƙantattu, wulaƙantattu, su ne wanda ba su san hanyar ubangijinsu ba, ba su ma nemi su santa ba. To waɗannan su ne wulaƙantattu, su ne tozartattu, su ne lalatattu. Su ne Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, wanda duk Allah ya wulaƙanta shi to ba kada wanda zai girmama shi. Saban Allah shine babban abin da yake jawo mutum wulaƙanci, saba wa Allah, bijirewa Ubangiji subhanahu wataala, shi yake jawa mutum ya saraya, wato mutuncinsa ya saraya a gaban Ubangiji subhanahu wataala, mutuncinsa kuma ya zube a gurin duk wasu masu mutunci. Al-Hasan al-Basri yana cewa hanu alaihi fa'asawhu walau azzu alaihi la'asamahum. Masu saban Allah da suke saba wa Allah sun zama wulakantattu ne a gurin Allah, shi yasa suke ta sabansa.
Da a ce suna da mutunci da daraja a wurin Allah, da ya katange su, ya kare su, ba za su fada cikin sabo ba. Da ka gan shi yana saban Allah, to Allah ne ya ɗauke shi a wulaƙance, a wulaƙance ke a gurin Allah. Amma da yana da karamci a gurin Allah, to da Allah ya ba shi kariya, ba zai yi saban Allah ba. Saboda haka idan bawa ya wulaƙanta a gurin Allah subhanahu wataala, to shikenan babu kuma mutane, babu kuma wanda zai iya ɗaukaka shi ya ba shi daraja. Mutane ko da sun girmama shi, za su girmama shi ne saboda buƙatarsu da suke da, ko saboda suna tsoronsa, don wata buƙata da suke da ita a gurinsa, ko kuma don tsoronsa da suke ji, amma ba don yana da mutunci a idansu ba. Wanda duk ya rasa mutunci a wurin Allah, mutane ba za su kalle shi da mutunci ba, ko da za su yi masa ƙarya da baki ne, saboda buƙatar da suke da ita a gurinsa ko saboda tsoronsa da suke ji. Inna Allah ya fa'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya ga dama a cikin halittarsa. Don haka yana girmama wasu, ya datar da su ga bin Allah subhanahu wata'ala, wasu kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya rabu da su, su ta wulaƙanta cikin saban Allah. Ranar da alkiyama za ta tsaya, a nan ne Allah subhanahu wata'ala zai yi hukunci, zai kuma raba gaddama a tsakaninsu. Allah ka samu dace. Abinda muka yi na daidai, Allah ka ba mu lada, na kuskure Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.